بالله من الشيطان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa shekara-shekara, Ramadan Ramadana, don gabatar da tafsirin Ƙur'ani a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, yau muna 1 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1445, mun sake haɗuwa don ci gaba da gabatar tafsiri na watan Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Ayyukanmu na daidai muna roƙon Allah ya karɓa, inda muka kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Iyayenmu da malamanmu gaba ɗaya muna roƙon Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, ya rahama zuwa gare su. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Idan zan tuna, wannan kusan shine shekara ta 9 da muke gabatar da tafsirin Ramadan a wannan masallaci. Wannan shine shekara na 9, kuma idan zan tuna muna cikin Suratu Ali Imrana ne, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. To muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin daidai, ya kuma ba mu ikon yawaita ayyukanmu na alkhairi, inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wasu da dama da muke karatu da su daga shekara ta gabata zuwa bana, Allah ya ɗauki rayuwarsu. Muna roƙon Allah ya musu rahama, ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Wasu daga cikinmu ba su da lafiya, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Wasu a cikinmu yanayin aiki ya sa sun bar Abuja zuwa ga wani gari, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya alkhairi a duk inda suke. Yau zaman Ramadan na farko da muka fara, ina mai aiki da wannan dama ganin jarrabawa kala-kala da muke da su a wannan ƙasa, jarrabawa na musamman na ƙuncin rayuwa da da dama daga cikinmu suke ciki. Wasu abin da za su yi buɗe baki a yau ɗin nan ba su da shi, wasu abin da za su yi sahur sake da azumi ba su da shi. Kula ga wannan lokaci ne da ya dace mu yawaita ayyukan alkhairi. Daga cikin ayyuka na alkhairi akwai ciyarwa fi sabilillahi. Daga cikin manyan ayyuka na alkhairi akwai tilawan Ƙur'ani, karanta Ƙur'ani da sanin ma'anansa da aiki da karantarwarsa. Daga cikin manya-manyan ayyuka na alkhairi akwai yin addu'o'i don Allah ta'ala ya ba mu dacewa duniya da lahira. Waɗannan manyan ayyuka guda uku ina nasiha gare ni da kuma 'yan uwana mu ba su muhimmanci a wannan wata na Ramadan. Na farkonsu shine karanta Ƙur'ani, tilawan Ƙur'ani, sanin ma'anan Ƙur'ani da yin aiki da abin da Ƙur'ani ke karantarwa. Don watan Ramadana watan Ƙur'ani ne, Ƙur'ani kuma ya zama kamar an ba mu shine don a watan Ramadana mu yi training, ya zama mun yi koyi da yi na yi bari na bari. Idan muka duba hadithi da Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an Ya nuna mana wasu ayyuka na nagarta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadana. Yana cewa kana Rasulullah ajwadan nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala. Wannan hadisi ne na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, iya wurin Imamu Muslim, hadisi na 2308. Imamu Bukhari rahmatullahi alaihi a babin azumi ya kawo shi hadisi na shida. Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya fi kowa yin kyauta, ya fi kowa ciyarwa fi sabilillah. Sai ya ce yakan kai ƙololuwan ciyarwansa ne a watan Ramadan, a lokacin da Jibril ke zuwa wurinsa suna mudarasa na ƙur'ani, wato kamar suna musaffa na ƙur'ani. Sai ce manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi a wannan wata na Ramadana sai wani irin tashbihi da cewa kyautarsa da ciyarwa fi sabilillahi ta fi iskar da ake aikanta, wato ta fi oxygen da kake sheƙa kyautarsa, wato arahanta da yalwanta ta fi iskar da kake sheƙa. Kaga mai wanda yake bayyana mana, wato yayi tashbihi ne ya bayyana mana cewa lalle yana kai kololuwa wajen ciyarwa fi sabilillahi. Kula ga wannan iya da matuƙar muhimmanci a watan Ramadan, mu dage wajen ciyarwa. Ramadan din bana ya zo da kunci na talauci matuƙa da gaske. Waɗanda a shekarun baya abin da za su ci sun fi ƙarfinsu, a bana ya fi ƙarfinsu. Waɗanda a bara suke iya taimaka wasu, to a bana su ma fa sai an taimake su ne. Kuma wallahi da yawa ne a cikin al'umma haka ake. Kula ga wannan, mu gane cewa abin da muka ciyar shine namu, abin da muka riƙe ba namu ba ne. Bayan Allah na ƙwarai a irin wannan lokacin sukan iya cin bashin abin da bai fi ƙarfinsu ba don su ciyar da mabukata fi sabilillahi. Wajibi ne mu yi iya ƙoƙari ya zama abin da muke yi ya karu. Idan kana ciyar da mutum 10 gabanin Ramadan, a Ramadana ka kai ya kai 30. Idan taimakonka aka yi aka baka shinkafa, to ka ɗauki kashi 1 cikin 3 ka ba makwabtanka mabukata. Idan naira 10,000 aka baka, to ka ɗauki 7,000 ka ba wani, akalla naira 3,000 shi ba je ɗauki nauyin iyalansa. Wato mu koyi in an ba mu, mu ma mu raba mu ba wa wasu. Ba wai a ba mu mu raba mu ma mu handame namu da wanda ba namu ba. A'a, in ma an ba mu mu bayar, namun da aka ba mu ma mu rage mu ba wasu. Da haka ake samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala cikin ciyar da abin da muke so. Alhafiz Ibn Rajab alaihi rahmatullah ya kawo magana ta Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa na Lata'iful Ma'arif, shafi na 169, yana cewa Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi yana cewa: "Uhibbu lirrijal al-infaq fi sabilillah, az-ziyada min al-infaq fi sabilillah fi shahr Ramadan iqtida'an bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Al-Hafiz Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, ya ce Imamu Shafi'i rahimahullah yana cewa ina so na ga maza, ina so na ga masu wadata a watan Ramadana suna ƙari wajen ciyarwa da kyauta da sadaka fiye da kowane lokaci. Don me? Don koyi da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi. Babu lokacin da yake ciyarwa kamar a wata na Ramadan. So da haka akwai bukatan duk abin da muke na alkhairi a watan Ramadana mu yawaita shi. Imamu Zuhuri rahmatullahi alai, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullahi bin Shihabi Zuhuri rahmatullahi alai, idan watan Ramadana ya zo sai ajiye dukkan ayyukan alkhairi, sai ya fuskanci guda biyu. Na farko shine ya ce idan watan Ramadan ya zo, idza ja'a Ramadan ya qulu innama huwa litilawati alquran wa it'amu ta'am. In Ramadan ya zo sai bar sauran ayyuka, sai ce bari mu shagaltu da yawan karanta Qur'ani, tilawan Qur'ani, ƙara sanin ma'anan Qur'ani da kuma yi na yi bari na barin Qur'ani. Na biyu kuma ya ce da ciyarwa, ciyar da abinci. Da kansa yake fita yake raba abinci gidan mabukata don ya taimaka musu, ko su yi sahur ko su yi buɗe baki, gwargwadon damar da Allah ya bashi. Wanda yake ƙara bayyana mana muhimmanci na ciyarwa fi sabila. Kuma wajen ciyarwan nan ba fa sai kana da shi da yawa ba. Ai ga wasiyar Qur'ani: wa yas'alunaka madha yunfiqun qulil afu. Karkashin tafsirin ayar, Muhammadu Aminu Shankiti rahmatullahi alaihi a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, aya ta Bakara, aya ta 219, Suna tambayanka akan mai za su ciyar, sai ce qulil afwa. Ma'anan al'afu shine ziyada ala hajatika, gwargwadon abin da ya karu na buƙatar ka. Duk ƙarin da ke kan buƙatar ka ta yau, idan ka bayar da shi, ka yi daidai. A gidanka shinkafa kwano ɗaya ake ci, sai kake da kwano ɗaya da rabi, makwabcinka bai da shi, sai ka ɗauki kwano ɗaya na yau sai ka ba shi rabin, to ka yi aiki da wasiyan Ƙur'ani. Shine al'afu, abin da ya karu akan buƙatar ka, to sai ka ba da shi. Shi yasa wajen ciyarwa bai takaita ga wai sai masu wadata ko arziki ba, kowa a cikinmu zai iya yi gwargwadon damar da Allah ya bashi. In an baka buhu ɗaya, ɗauki wani ɓangare ka taimaka wani. Kwanan shuga da aka baka, auna ko da gwangwami ɗaya ka mika wa makwabtanka su yi aiki da shi. Sai wa doya uku aka baka, ɗauki biyu ka ba wani guda ɗaya. Da wannan ake ci gaba, da wannan ne imani yake wanzuwa a zukatanmu, kuma yan uwantaka yake karuwa. Wannan iya da matuƙar muhimmanci mu kiyaye shi. Na uku daga cikin muhimman al'amura da nake mana wasiya a wannan wata mai albarka shine yin addu'a. Yin addu'a na farko wa kawunanmu, wa iyayenmu, wa zuriyarmu, wa malamanmu, wa ƙasarmu, wa garuruwanmu. Dukkanin addu'a da kake so ka yi, babu lokacin da Allah yake karɓan addu'a irin a watan Ramadan. Ga hadithi da ke bayani na cewa inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqa minan nari fi shahri Ramadan, wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu la. Wannan hadithi ne na Imamu Ahmad rahmatullahi alaihi, hadithi na 7450. Manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi, yana cewa Allah yana da list sunaye da yake compiling a dukkan wuni da dukkan dare na jama'ar da ake yanta su daga wuta zuwa ga aljanna. Duk wuni akwai list da ake, kaman admission ne na aljanna, za a ta cire su in batches: first batch, second batch, third batch, fourth batch. Bi ma'ana a duk 24 hours akwai batch guda biyu. In mun yi azumi 29, akwai batch 58. In mun yi 30, akwai guda 60. Kuma adadin sunayen Allah ne kaɗai ya sani. Haka ake yanta mutane. Sai ce dukkan mai imani iya da tabbacin akwai addu'a da idan ya roƙi Allah, Allah baya mai da ita. A watan Ramadana, idan muna da imani, ba ma addu'a Allah yadda ita. Duk addu'ar da muka roƙi Allah, Allah yana amsa mana ita. Allah baya mai da addu'ar mu. Mu yi yaki samu yaƙini a zukatanmu cewa Allah ba zai mai da addu'ar mu. Mu roƙi Allah mu ga abin mamaki. Kai wa kanka addu'a na alkhairin da kake nema, kai wa iyalanka addu'a, kai wa iyayenka addu'a, kai wa malamanka addu'a, kai wa ƙauyenka addu'a, kai wa garinka addu'a, kai wa ƙasarka addu'a, kai wa aminanka da abokananka addu'a. Ka tuna waɗanda suka rasu, abokanai ne, yan uwa ne, aminai ne, iyayen gidanka ne, ƙannanka ne, ka musu addu'a. Duk addu'ar da aka yi a lokacin, Allah bai mai da ita. Jama'a, mun ji ƙarfin maganar nan? Wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu la. Wannan hadithin iya Musnad na Imam Ahmad, hadithi na 7450. Dukkan mai imani idan yi addu'a, Allah yana amsa masa. Kasar mu akwai jarrabawa da yawa. Bayan na kunci, muna da 'ya'yanmu da har a yanzu ba a sake su ba, wanda aka yi kidnapping ɗinsu a federal universities na Gusau da Dutsin Ma. Wasu dawo, wasu ba su dawo ba. A daidai yadda za a fara Ramadana, wasu 'ya'yan namu da 'yan uwa an ɗauke su a Sokoto, wasu an ɗauke su a Kaduna, wasu an ɗauke su a ina? Na'am, a Borno, a cikin Borno State da makamantan wurare. Yan uwantaka shine mu tuna da su a cikin addu'o'inmu na alkhairi. Babu bala'in da ya kai a kana gidan ma da kyar kake ci kake sha, bare a ce a wannan halin azumi wani yana hannu bai ma san wani hali yake ciki ba. Babu jarrabawan da ya kai wannan. Kuma wannan jarrabawan fa Allah zai iya jarraba kowa da ita. Yanzu kai da ba a taba ɗauke ka ba, ko ni ko gwani Abdullahi Abba Zaria, ba fa wai dalilin wayan mutum ba ne, a'a, kariya ce ta Allah. Kuma Allah bai ga dama ya jarrabe ka da wannan ba. In ya ga dama ya jarrabe ka, Allah ta'ala sai ya jarrabe ka. So mu tuna da su a cikin addu'o'inmu na alkhairi. Dukkan inda ake fama da ƙarancin aminci da insecurity, mu yi addu'a wa Nigeria, mu yi addu'a wa garuruwanmu. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ƙara aminci. Waɗanda suke tada hankali, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, muna roƙon Allah ya mai da fitina da bala'i ya ƙare a kansu. Dukkan wani mai nufin ƙasarmu da sharri ko garuruwanmu da sharri, Allah ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, Allah ya tarwatsa shi. Dukkan mai nufin al'ummarmu da sharri, Allah ya
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mai tambaya ta farko yana cewa ne, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, ya malam. Ina son ka dan Allah. Allah ya ji kan iyayenka da na alaramma.
Yana jin yunwa tun a wannan daren, yana jin yunwa, zai iya yin haƙuri da azumi?
Kaga wannan ya dace da magana da muke yanzu kenan. Addu'a da kai, Allah ya amsa. So na da kake don Allah, ina roƙon Allah da ka sauni dan shi, shi ma Allah ya soka. Magana akan wanda bai samu abin da zai sahur ba kuma yana jin yunwa tun a dare, shin zai ɗauki azumi ko ba zai ɗauka ba? Magana mafi inganci na malamai, zai ɗauki azumi. Idan muka duba Al-Majmu' na Imamun Nawawi rahmatullahi alai, a volume na 6, namba na 258, ya ce tashi da azumi a kansa wajibi ne ya tashi da shi, saboda umumin umarnin Allah Ta'ala da ya faɗa, ya ce a ayoyi guda biyu a ƙur'ani. Na farko da ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna", Baqara aya ta 183, da kuma ɓangaren aya ta gaba da ita biyu, "Faman shahida minkum shahara falyasum", aya ta 185. Ya ce waɗannan istidlali guda biyu suna wajabta tashi da azumi ga duk wanda yake cikin halin lafiya, ba matafiyi ba. Sai ce idan kuma ya tashi da azumin, sai zama gari ya waye ko zuwa rana, sai ciwo ya tsananta gare shi don yunwa, ya zama yunwa da za ta kai shi zuwa ga irin halaka, sai ya ce a nan kuma ci gaba da azumin ba daidai ba ne, sai ya haƙura da yin wannan azumi ɗin. Sai ya dogara da kuma nan ma ayoyi guda biyu da ya kafa hujja da su. Aya ta farko da Allah yake cewa: "Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima." Allah ya ce kada ku kashe kawunan ku, cikin Suratul Nisa ko ƙarshen aya ta 29. Kada ku kashe kawunan ku, lalle Allah mai rahama ne gare ku. Da maganar da Allah yake cewa: "Wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin." Muhallu shahid, cewa Allah ya kar ku jefa hannayenku zuwa ga halaka. Wannan zai zama Bakara kenan, aya ta 195. Sai Allah ya ce kar ku jefa hannunku cikin halaka. Bi ma'ana, in azumi zai halakar da mutum kuma ya ƙi karya azumin, to ya jefa hannunsa cikin halaka kenan. Ala ayi halin, tashi da azumin ko kada jin yunwa, matuƙar yunwa bata kai matakin halakarwa ba, wajibi ne. Amma azumin da sharaɗi, in ka ji za ka iya kai shi lafiya, sai a kai shi. Idan ba zai je lafiya ba kuma ka bari har ka shiga halaka, bai halatta ba a Musulunci. Sai ka haƙura ka ajiye azumin, sai ka karya shi, insha Allahu ta'ala wannan daidai ne. Amma muhallin shahid, tashi da azumin wajibi ne, idan dai kuma ya zama yunwa bata kai ta hana a tashi da shi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Malam, tambaya ta gaba daga Kano ne, ita ma akan azumin ne. Take cewa Allah ya karɓi azumin malam da ibadunsa. Yake cewa iyalina ne sun tashi da azumi a nan Kano, amma kuma yunwa ya tsananta. Shin za ta iya ajiyewa? Idan za ta iya ajiyewa, shin ramawa ne ko kuma kafara za ta yi? A sha ruwa lafiya. Ga masu bukatun tambayoyi za su iya turowa a wannan lambar 08159202126. Insha Allah in suka yi turo ta WhatsApp, za a tantance kuma a amsa musu.
Wanda bai da abin da zai ci, Allah Ta'ala ya ciyar da shi da halal. Allah Ta'ala ya ciyar da mu da halal. Allah Ta'ala ya ciyar da mu da halal. Duk wanda rayuwa ta kuntata, Allah Ta'ala ya sauwaka masa, ya yalwata masa. Wannan shigen fatawa din, Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai ya amsa wata a cikin fatawoyinsa na Nurun Alad Darb, a volume na 16, namba na 164. Yana cewa ga duk wanda ya tashi da azumi, sai zama azumin ya kai shi matuƙar da yana cutar da shi, ya halatta ya karya azumin, kamar yadda muka yi bayani a tambayar baya wanda take cikin Almajmu' ko a cikin Almajmu'. So wannan ma ya ce ya halatta ya ajiye azumin. Amma wajen ajiye azumi, Sheikh bin Baz rahimahullah ke cewa zai kiyaye ka'idodi kamar haka. Na farko, ba zai ci abinci ya ƙoshi ba, zai ci abinci ne iya wanda zai karya lagon yunwa da maybe idan ƙoshinsa iya buƙatar loma 21, to sai ci kamar loma 5 zuwa 7. In ruwa yana buƙatar lita guda, sai sha kwatan lita ko kuma rabin lita. Na ɗaya kenan. Ba wai cin abinci a azumi a ƙoshi ba, a'a, sai dai a ci kawai don me?
Don a kai ɗauki wajen yaƙan yunwa da ta dame shi za ta halakar da shi. Saboda alfarman wata Ramadana ya ce kada a ce za a ci a ƙoshi. An ajiye azumin ba don a ƙoshi ba ne, don me? Don a karya yunwa da za ta halakar da shi ne. Na biyu kuma, in ya ci sau ɗaya ya wadatar da shi, daga nan ba zai ƙara cin abinci ba har lokacin buɗe baki. Sannan na uku ya ce babu kafara a kansa, don ba ya karya don ganganci ba ne, ya karya ne don kuɓutar da rayuwarsa daga halaka. Kuɓutar da rai daga halaka ya fi muhimmanci akan azumin gare shi. Ya ce ba ma azuminsa ba, in wani mutum da yake cikin halaka sai ya zama ruwa ya cinye shi, in ji Sheikh bin Baz rahimahullah, sai ya zama sai ka shiga ruwan ka kubuto da shi, kuma in ka shiga azumin ka zai karye, ko kuma sai ka karya azumi ka iya yin iyo a ruwan, sai ya ce ya halatta ka karya azumin nan ka kuɓutar da rai, saboda kuɓutar da rai din a wurin Allah darajarsa da ladan ya fi azumin da kake yi. Wannan faran ba fa sai na musulmi ba, hatta ran wanda ba musulmi ba ya halatta ka karya azumi don ka kuɓutar da shi. Ai fi kulli katibin radibin sadaka ne, fi kulli kabidin ratibin sadaka. Allah bai takaita akan sai ran musulmi ba, duk rai da ka kuɓutar ladansa a wurin Allah ya fi ladan azumi, inji Sheikh bin Baz rahimahullah. Don haka ya ce sai ka zaka iya aje azuminka, sai ka karya shi gwargwadon don ka iya yin iyo, ko kuma in ruwan ka shiga ya zama dole ka karya don aikin da kake, sai ka karya, amma in ka dawo babu kafara. Da kai da wanda yunwa ta sa ka je ce guda ɗaya za a rama, ba kafara za a yi ba. So da haka babu kafara akan waɗannan mutane, don ba sun ajiye don ganganci ko don saba wa Allah ba ne, sun ajiye ne don wani abin da ya fi wannan muhimmanci na kuɓutar da ransu daga halaka ko kuɓutar da wani rai daga halaka. Wallahu ta'ala a'alam. Aya ta nawa za mu tashi bana? Suratu Ali Imran, aya ta akan ta nawa muka tsaya? Mun tsaya ɗari da nawa? Mun tsaya akan aya ta 109, za mu tashi akan aya ta 110 insha Allahu ta'ala ko? So aran ma bismillah, sai a tashi akan aya ta 110. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى، وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Jazakumullahu khaira, Gwani Abdullahi Abba Zaria. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Allah ta'ala ya ce kuntum khaira ummatin, kun kasance mafi alkhairin al'umma, kun kasance mafi falala da darajar al'umma. Me dalili? Ukhrijat linnasi, wanda aka fitar da ku don mutane su gan ku su yi koyi da ku. Ba wanda aka fitar da ku daga mutane ba, aka fitar da ku don mutane. Ta'muruna bil ma'rufi, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi, Wa tanhauna anil munkari wa tu'minuna billah. Kuna umarni da abi Allah, wa tanhauna anil munkari, kuna hana sabon Allah, wa tu'minuna billah, sannan kuna imani da Allah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da ma'abota littafi sun yi imani da Annabi Muhammad yadda suka yi da sauran annabawan da suka rigaye shi, da wannan tabbas ya zama alheri gare su. Minhumul mu'minuna, daga cikinsu akwai masu imani, amma mafiya yawansu sun yi fasikanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuntum khaira ummatin. Dalilin saukan wannan aya, kamar yadda Imamul Baghawi rahmatullahi alai ya kawo cikin Ma'alimut Tanzil nasa ƙarƙashin sharhan aya ta 110 Ali Imrana, ya ce dalilin saukarta shine akwai Yahudawa guda biyu da suke wa sahabbai guda huɗu batanci cewa dinuna khairun min dinikum wa millatuna khairun min millatikum. Suna cewa addinin su na Yahudi ya fi na sahabbai, tafarkin da suke bi ya fi na sahabbai. Waɗannan sahabbai guda huɗu da ake wa ɓatanci da gori, akwai Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu an, akwai Salim maula Abi Hudaifa, akwai Ubay ibn Ka'ab, akwai Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhum. Su huɗu ne Yahudawa biyu ke musu ɓatanci da cewa ai addinin mu yafi naku, tafarkin mu yafi naku. Sai Allah ya saukar da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Sai Allah ya saukar da wannan aya yana ba wa Yahudawa biyu amsa cewa a'a, addinin su Ibn Mas'ud, su Mu'adh ibn Jabal, su Ubay ibn Ka'ab, su Salim maula Abi Hudhaifa afdal min dinikum wa millatuhum afdal min millatikum. Sai Allah ta'ala ya ba da amsa wa Yahudu niyabatan daga ga waɗannan sahabbai guda huɗu. Babban malamin Ibn Uthaymin, Sheikh Abdulrahman ibn Nasir Sa'adi rahmatullahi alaih, yana faɗa cikin Tafsirul Karimin Rahman, Taysirul Karimin Rahman nasa, ƙarƙashin ayar yake cewa yamdahu Allah ta'ala hadhihi al-umma. Allah ta'ala yana yaba wannan al'umma tamu da wasu manyan al'amura guda huɗu da suke aikatawa. Na farko, kira zuwa ga Allah. Na biyu, umarni da abi Allah. Na uku, hana sabon Allah. Na huɗu, imani da Allah. Waɗannan al'amura guda huɗu yake mai da al'umma mu ta zama tana da afdaliya, ta fi kowace al'umma falala. Ya ce idan muka bar su guda hudun kuma, sai mu zama mafi ƙasƙancin al'umma. In muka yi riko da su, shine mun zama khairu umma. In muka yi saɓaninsu, mafhumul mukhalafa, kuma sai zama wannan alherin da muke da shi an rasa shi. Kuma Allah da ya ce kuntum khaira umma din, ai daman umarni yayi, sai muka bi umarnin. Aran ma, ina Allah ya umarni? Zaka yi ba misali a Qur'ani?
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Wannan ma zai zama cikin Ali Imran ne aiko, aya ta 104, baya ne ma nan kaɗan ai. Ali Imran aya ta 104. Kaga Allah ya ce wal takum minkum ummatu yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Cewa wal takun, a samu a cikin ku wata al'umma da ke kira zuwa ga alheri, take hana sabon Allah, al'ummar da ke imani da Allah. Ya ce masu wannan sifa su ne masu rabautuwa. Duk jama'ar da ke cewa a bi Allah, a hana sabon Allah, a yi mai kyau, a hana mai muni, wallahi azim duk cikin al'umma babu masu sana'ar da ya kai wannan. Shi yasa a ka'ida za ku ga duk halin da muke ciki na kunci na yanayin kaza da kaza bai hana mu zo mu karantar da addini. Don me? Don a duk sana'o'in duniya wannan din ya fi kowanne daraja. Duk sana'o'in duniya. Yanzu abun mamaki, jiyan nan ina Saudi Arabia, shekaran jiya wacar ina Bahrain, jiyan na bar Saudiya kuma a jiya ina Egypt, amma yau ina Abuja. Me dalili? Saboda ba na so a fara karatun bana na. Kawai ina tuna in na zauna a can buƙatar kaina ne, don in ni ne nawa in zauna a haramin Makka na yi Ramadan, wallahi ya fi min komai. Amma a ka'ida shine ka fifita bukatun mutane akan naka.
Kawai na shiga Makka, shiga nai da kawai da ihrami na umra ina yi, ko hotel ban shiga ba, da ihramin na juyo, ko huta na minti ɗaya ba. Don me? Don wai yau ranar tamun, yau ina Abuja a fara darasin. Misali da ke baku. So ala ayi halin, wanda mai ke bayyanawa, aikin karantar da addini babu abin da ke da daraja a wurin Allah da ya kai shi. Shi yasa ko muna karantarwa a jami'a, ba ma barin karantar da addini. Muna aiki a ofis, ba ma barin karantarwa. Muna kasuwanci, ba ma bari. Kuma shi karantar da addinin, a ka'ida in za ka yi, ai ba muna yin sa ne don mu ci abinci ba. Ba ma full time da'awa, ban taɓa yi ba duk rayuwata. Full time da'awa shine ka zauna baka aikin komai a duniya sai wa'azi da karantarwa. A'a, muna fita ne mu nemi tuwo kamar yadda kowa yake fita ya nema, ko a kasuwanci, ko a noma, ko mu yi aiki a biya mu a wata, ko abin da ya kama da haka. Shi yasa wannan shine part time da'awa, shine kana ba wa addinin gudumawa, amma ba ka dogara da wai shine meal ticket ɗinka na cin abinci ba. Shi yasa iya da kyau dukkan yan uwan masu karantarwa, mutum ya kwari ya nemi wata sana'a, ba sai yayi da kansa ba. Za ka iya buɗe shago ko ka buɗe gona ta noma wanda za ka iya ba wasu amintattu su riƙa taimaka maka da kula da kana zuwa daga lokaci zuwa lokaci. In kuma muna da malamin da bai da sana'ar, to ai kar mu zarge shi, mu laifinmu ne. Yana mana limancin khamsa salawat, yana mana sallan Juma'a, yana karantar da mu, bai da sana'a, to ai sai mu zargi kanmu. Mu wane ƙoƙari muka yi mu sama masa sana'a ko jari yayi kasuwanci? Ai mu ne za mu mai da shi mutum. Muna da liman, sai mu gina masa gida, mu haɗa kuɗi mu bashi jari. Nawa zai ishe ka a kasuwa? Naira miliyan 3. Sai mu haɗa miliyan 3, sai mu bashi ya fara kasuwanci. Haka ake yi. Masu karantar da mu addini, in ba su da daman wani abu, mu mu taimaka musu su yi ne. Mu mu taimaka musu su yi ne, su zo masu cin gashin kansu, masu mai dogaro da kansu. Saboda abin da suke mana na karantar da addini, kuɗi ba zai saye shi ba. Karantar da addini kuɗi bai isa yi ba. Kuma duk inda addini ke da gata, haka ake wa masu addini gata. Duk inda addini yake da gata, haka ake wa me masu addini, haka ake musu gata. So wajibi ne mu yi ƙoƙari mu yi gata zuwa ga masu karantar da mu addini, musamman waɗanda suke da ƙaramin hali. Yanzu haka akwai wanda zai tafsiri a yau ɗin nan, gidansa bai da abincin da zai ci. Ina za a samu nutsuwa a wurin tafsirin? In baki yake ji, ta ina bakin zai jawo? Ta ina bakin zai jawo? Ai ba zai jawo ba. Kuma mu koyi ɗabi'ar taimakon mai buƙata, ba sai ya mana complain ba. Iya cikin matsalar mu shine ba mu kula da psychology na mutane, mu taimaka wa mai bukatan taimako ba tare da shi yayi kuka ba. In kana tare da mutane, ka koya musu kana'a. Wani daga ka kula da shi ka gane gidansa iya da buƙata, ka taimake shi. Wani kai ka san sana'arsa, ka san albashinsa, ka san shagonsa, ka san gonarsa, kai ka san iya bukatan taimako. In kana da halin taimaka, ba sai ya ma complain ba, taimaka masa gwargwadon abin da Allah Ta'ala ya baka. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Don haka a dukkan ayyuka, kuntum khaira umma. Kuma shi wa'azi ba wai sana'a ce kadai da kake ko karantar da addini ko da'awa ko kira zuwa ga Allah, in ka riƙe baka da wani aiki ba. A'a, a riƙa hada su da wasu sana'o'i. Mu same ka, ga ka da haddan Qur'ani, gwani ne a Qur'ani. Na biyu, tafsirin Qur'ani. In muka ji kana magana sai mu ɗauka, to kuma shi Ibnu Kathir ya yake ne? Allah ya masa rahama. Na uku, mu ga akwai gonarka, kana zuwa ka yi noma. Na huɗu, a kasuwa ga shagonka, ana kaza da kaza. Sannan in akwai dama ma a yi wurin sana'a. Bahaushe ya ce sana'a goma maganin me? Baccin rana. Ba wai don kana wa'azi sai ka takaita akan karantar ba, a'a. Idan kana sana'a ko kana aiki ko kana da babban matsayi kake wa'azi, yana ƙara wa addinin daraja ne. Saboda akwai 'yan boko da 'yan duniya, wai su sun ɗauka wai mai karantar da addini wai duniya ce ta kishi. Kai, dan Allah yanzu ka kalli ƙoshin arama, duniya ta kishi? Ka duba shi dai Allah arama yanzu, ba wai aya ba, ko a lungu kaka gamu za ka tsokane shi? Ai kaga ba lange-lange yake iri na ba. To ni ma da nake lange-langen, in ka kalle ni na yi kama da wai duniya ta ƙi ni? Kaga alaman haka? Kai ka san duniyar ma bata ƙi mu ba. So da haka ita harkar Allah ta masu neman nasara duniya da lahira ne, ta masu neman daraja ne. Ba wai sai duniya ta ƙi mu da za ce to da ai wannan ai suka na Allah ne, na annabi ne wannan. A'a, ai na ƙwarai wanda suka murji duniya suka murji lahira su ne na Allah na annabi. Kuntum khayra ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma. Ibn Kathir alaihi rahmatullah ƙarƙashin wannan aya yana cewa malamai sun kara wa juna ilimi, shin wannan ayar ta takaita ne ga sahabbai ko hada yan baya? A ƙarƙashin aya ta 110 Ali Imran ya ce magana mafi inganci, Ayan nan ta haɗa sahabbai da duk wanda ya cika sharuɗan da Allah ya faɗa a cikinta. So da idan yau ni da kai muka bi sharuɗa ɗin yadda su Ibn Mas'ud, su Mu'adh ibn Jabal, su Ubay ibn Ka'ab, su Salim Maula Abi Hudhaifa, Allah ya ƙara musu yadda suka shiga ciki, ni da kai idan muka shiga cikin ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, muka hada wannan sharuɗa, to mun shiga khaira ummatin din, mun zama kuntum khaira umma. Amma in aka rasa sharuɗa din, to ba a zama khaira umma din da Allah ya faɗa ba. Don haka kuntum khaira ummatin, kun kasance mafi alherin al'umma, mafi darajar al'umma, mafi ɗaukakan al'umma, mafi falalan al'umma. Me ma'anan umma? In an ce umma a nan shine jama'a. Don umma a ƙur'ani yakan zo da ma'anoni kaman guda shida. In an takaita manyan ma'anoni, yakan zo da ma'anoni guda huɗu. Manyan ma'anoni, yakan zo da jama'a, kamar yadda ya ce waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi, Ali Imran aya ta 104. Al'umma yana iya zuwa da ma'anan zamani, ana nufin zamani sai a ce umma. A rama ba mu misali ɗaya ƙur'ani.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون، سورة يوسف آية 45. Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina ja minhuma, ɗaya daga cikin mutane guda biyu da ya tsira, wadda kara ba'da ummatin, sai ya tuna bayan lokaci mai tsawo, ai ba'da zamanin ne, ai wa tazakkara ba'da zamanin, ai ba ba'da jama'atin ba ne a nan, ai ba'da zamanin. Su al'umma yakan zo da ma'anan zamani, sai ya tuna bayan zamani, sai ya ce ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun, zan ba ku fassaran mafarkin, zan ba ku ta'awilinsa, amma ku aike ni ku gani. Muhallu shahid a nan wadda kara ba'da ummatin. Al'umma a Qur'ani yakan zo ba a matsayin jama'a ba, yakan zo a matsayin mutum ɗaya wanda ake cewa kai kaɗai gayya, wato mutum ɗaya da ya tsaya tsayuwar daka, ana yi kiransa da al'umma. Arama ba mu misalin akwai.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Shakiran.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Wannan cikin kissar Ibrahim kuma, Suratu Ibrahim aya ta 120 da 121. Muhallu shahid inna Ibrahim kana, Suratul Nahl aya ta 120 da 121. Muhallu shahid inna Ibrahim kana ummatan, lalle Annabi Ibrahim ya kasance al'umma ne. Kaga kana imaman yake nufi, kana qudwatan. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi. Me yasa ya zama jagora? Saboda mai godiya ne ga ni'imomin Allah. Allah ya zaɓe shi kuma ya ɗora shi akan hanya madaidaiciya, Suratul Nahl aya ta 120 da 121. Kaga a nan ummatan ya zama me? Ya zama imaman aw qudwatan. So umma na zuwa da liman ko jagora. Umma na zuwa da ma'anan almilla, hanya da ake bi, hanyar nan ko ta zama ta ƙwarai ko ta zama ta banza. Kawai milla da kasan ake bi na iya zuwa da ma'anan al'umma. Ba mu misali da Qur'ani.
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Muhallu shahid inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun zai zama Zukhruf ta 22. Wa inna ala atharihim muqtaduna zai zama ta 20 da nawa? Da uku. Ita kuma kaga a jere suke, inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun, sai kuma wa inna ala atharihim muqtaduna. Duka umma din ma'anarsa shine milla.
Bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin. Sai suka ce mun samu iyayenmu ne ala, ai ala ummatin, ai ala millatin. Mun same su ne akan wata hanyar rayuwa, sai muka zama muna koyi da su, da shirye su muke koyan shirya, muqtadun kuma da su muke koyi, muna ikitida'i da su ne. Kaga umma a nan ma'anarsa shine me? Shine millatun, wata tafarkin rayuwa ta kware ko ta banza, shine kamar imitation ko da blind imitation. So muhallu shahid a nan, umma na zuwa da ma'ana da dama. Don haka da aka ce kuntum khaira ummatin, a nan wanne yake nufi? Iya nufin na jama'a ne. Yana iya ɗaukar na mutum ɗaya. In a dukkan ƙasa ko gari mutum ɗaya ne ke umarni da wannan, ya zama mai khaira ummatin shi kaɗai. Saboda mai? Saboda Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan, kamar da yake na hali ta 120. Kaga ya zama mai umma. Sannan duka na da alaka da juna. Sannan baya ga haka yana iya ɗaukar ma'anan zamani, saboda dukkan wata al'umma akwai zamaninta. Kaga akwai alaka tsakanin jama'a da zamanin. Sannan kuma kowace al'umma akwai hanyar da take bi, na ƙwarai ko na banza. Idan kana yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil wa yanhauna 'anil munkar, kaga kana bin hanyar Annabi da sahabbai ne. Kaga nan ma milla ce ta Annabi da me? Da sahabbansa. Don haka dukkan ma'anonin na iya shigowa cikin wannan ma'ana na umma din. Amma dai muhimmin fasara a nan, kuntum khaira ummatin ay kuntum khaira jama'atin, ku ne jama'a mafi alheri. Dan me? Saboda ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da bi Allah, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hana sabon Allah. Al'amura uku ne. Kuntum khaira ummatin, kun zo mafi alherin al'umma, lima'ana lidda'awa, na farko kenan. Na biyu, ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni a bi Allah, shine me? Na biyu. Wa tanhauna 'anil munkari, na uku. Wa tu'minuna billahi, shine na huɗu. Akwai bambanci tsakanin da'awa da al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, suna da bambanci. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayh ya ce da'awa ta fi sauƙi akan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Shi da'awa kawai shine ga cewa mutane ku bi Allah a dunkule, amma inda ka shiga tafsili, ko ka ce musu sallah akwai lada a cikin ta, alheri kaza, azumi akwai falala kaza a cikinsa, zakka akwai falala kaza a cikinta, to wannan da'awa ne, adda'a ila Allah. Amma al'amru bil ma'ruf kuma shine ka ce dole a yi sallah, dole a kadaita Allah, wajibi ne a yi zakka, wajibi ne a yi tawakkali ga Allah. Kuna hana sabon Allah kuma ka ce shirka ga Allah haramun ne, yin kaza haramun ne, dole a daina. Sai ce tafsilin shine al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ijmal kuma shine addu'a ila Allah. Sai ya ce ita da'awar tana da sauƙi, amma inda yafi wahala shine al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Akan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar sahabbai da dama ya zama sanadin rayuwarsu, annabawa da dama na Allah akan wannan suka rasa rayuwarsu. Don haka matakai uku ne a nan, ba mu zo kan na huɗu ba. Na farko addu'a ila Allah, na biyu al'amru bil ma'ruf, na uku wan nahyu anil munkar, na huɗu wa tu'minuna billah, kuna imani da Allah. Imani din ya zama i'tiqadun bil qalb wa qawlun bil lisan wa amal bil jawarih. A zuciya ku kulla imanin ku da Allah, bakin ku ya faɗi imani da Allah, gaban ku su aikata imani da Allah. Laysa al imani bit tahalli, walakin al iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal. ولا يكمل قول الإيمان إلا بماذا؟ إلا بالعمل، ولا قول ولا عمل إلا بالنية، ولا قول ولا عمل ولا نية إلا بموافقة السنة. So haka ababe huɗu ne. Na farko kira zuwa ga Allah, na biyu umarni da bin Allah, na uku hana sabon Allah, na huɗu imani da Allah. Tare da imani da Allah shi yafi muhimmanci, don in babu shi sauran ba su yiwuwa. Amma duk da haka, saboda usulubin Qur'ani, sai aka ce wa tu'minuna billahi, sai aka kawo imani da Allah din daga ƙarshe. Karkashin wannan, ƙarƙashin aya ta 104 a Ali Imrana, ba wannan aya ba, Ibn Uthaymeen rahimahullah ya fitar da wasu darussa masu muhimmanci wanda ya dace duk mai umarni da bi Allah da hana sabon Allah ya koyi da su. Darussa suna da muhimmanci zuwa ga malamai, zuwa ga almajirai, musamman zuwa ga matasanmu da Allah ya mana baiwa da su masu karantar da addini. Suna da muhimmanci saboda matasa suna buƙatar taujihat, wato guidance, a riƙa nusar da su hanya. Aiki da suke mai muhimmanci ne.
Amma in za a yi al'amru bil ma'ruf wa nahy munkari, ya ce akwai manyan sharuɗa guda huɗu da dole sai an kiyaye. Ba wai kawai in ka zo faɗa, ai gaskiya na faɗa ya wadatar ba. Yace a'a, a faɗan gaskiya akwai hanya da ake bi. Akwai gaskiyar da zaka faɗa, gaskiya ce, amma sai ta kawo matsalar da ya fi faɗantan kuma illa. Abin da ka faɗan gaskiya ne, amma illa da ta wanzar kuma ya fi me? Ya fi amfanin faɗan nata. Shi yasa ya ce sai a kiyaye sharuɗa guda huɗu da kuma manya-manyan ladubba kamar guda biyu. Sharuɗa guda huɗu da ya faɗa, na farko ya ce duk wanda zai yi umarni a bi Allah, ya hana sabon Allah, ya zama shi yana da al'ilm bishar wal ilmu bil hal, ya san shari'a, iya da enough ilimi, wadataccen ilimi a ƙur'ani da sunna da usulul fiqh da alqawaid al-fiqhiyya da kuma tafsirin ƙur'ani da kuma sanin maganganun malaman fiqh da magabata. Ya zama yana da ilimi da shari'a sosai, ya san ƙur'ani gaba da baya, ya san hadisai yalwatattu akan matsala din, ya san maganganun magabata, kuma yana da ilimi na alqawaid alfiqhiyya da usulul tafsir da usulul fiqh, ta inda zai iya fito da abun a ciki. A gaba na biyu kuma ya zama al'ilmu bil hal, abun da zai fatawa ya san halin. Zai ya san qur'ani da hadisi da maganganun magabata, amma bai san likitanci ba. Idan zai fatawa a likitanci bai nemi ilimin ba kuma sai a yi barna. Shi yasa malaman musulunci za a yi fatawa in ya shafi likitanci, kamar Lajnatu Da'ima ko Majma'ul Fiqh Islami da suke Jidda, in za a yi magana akan ilimin zamani sai an nemo gogaggu akan ilimin zamanin sun zo sun yi bayani. Kamar wata 4 da ya wuce ina Jidda, ina gana da shi sakatare general na Majma'ul Fiqh Islami, amini na ne, Professor Mustapha Kutub Salo. Musamman kiran da ya mun shine yana son za su yi fatawoyi na duniya akan abin da ya shafi artificial intelligence da blockchain technology da cyber security da makamantansu. So an yi recommending suna na, ana so na zo na fara bayanin su a kimiyyance gabanin malaman duniya a zo a zauna a ga me musulunci ya ce a kai. Ba zai yi a yi maganar ilimin ba sai an samu wanda suka san ilimin sun yi bayani. To wannan yana ga cikin muhimmi. Sanin ayoyi da hadisai kadai bai isa yasa ban san likitanci ba na je ina fatawa a gynecology, ina fatawa embryology, ko in shiga oceanology ina fatawa a cikin ruwa. A'a, bayan na san ayoyi da hadisai da maganganu magabata, shi wancan ilimin zamanin sai na samu tacacce, ingantacce, mai zurfi. In ban sani ba, sai an nemi wanda ya san abun yayi bayanin abun filla filla tukuna, sai a duba mai musulunci ya ce a kai. Wannan iya daga cikin matsalolin da muke samu a yanzu. Wani lokaci mun san ayoyin da hadisan, mai yiwa sanin ma bai koshe mu ba, amma kuma sai mu kinkimo wata matsala ta ilimin zamani da kwata-kwata ba mu san ya take ba. Na taɓa yin wani sallar Juma'a, ban son ba da misalin ba, kamar shekara 15 da suka wuce. Zan tafi Turai lokacin PhD na, na yadda zango a can bayan Abuja a wasu masallatai, sallar Juma'a ta ritsa mu. Sai ji wani liman na cewa wai an ce gobe rana za ta kama wata. To wallahi wannan ƙarya ne, in dai Qur'ani gaskiya ne, wallahi ƙarya ne, ba zai faru ba. Sai ya lankaye imanin gaskiyar Qur'ani da maganarsa. Don Allah, an yi wa Qur'ani adalci? Ka ce wai fahimtar kan nan in dai wai ba haka ya faru wata Qur'ani ba gaskiya ba ne? Ina ke haka? Kuma ya gagara bambance astronomy da makamantansu, ya gagara bambancewa. Sai ya ɗauki waɗanda suke dube yana haɗa su da ilimi na zamani da ƙur'ani ya tabbatar da shi. To shi yasa ilimi na zamani, in za mu yi fatawa bayan mun san shari'a, to kar mu yi garajen magana akan ilimi na zamani in ba mu san dalilinsa ba, in ba mu da ilimi mai zurfi. Don ƙur'ani da ya haramta mana magana babu ilimi bai yi kaidi ba. Babu kokonto magana babu ilimi a haƙƙin Allah ya fi komai girma. Har ma za ka yi babu misalin hana magana akan Allah babu ilimi?
ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Na'am. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Allah ya ce kar ka kuskura ka faɗa abin da baka da ilimi a cikin sa. Wannan zai zama Suratul Isra aya ta 36 kenan. Kada ka faɗi abin da baka da ilimi a cikin sa. Inna sam'a, lalle ji, Wal basara, da gani, wal fu'ada, da zuciya da kake tunani, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dukkan wannan abun tambaya ne a wurin Allah. Dukkanin su Allah zai tambaya. Da haka muhalli shahid, kar ka yi maganar da baka da ilimi da ita. Qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wal batn wal ithma wal baghi bi ghayri haqqi wa yushriku billahi ma wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna. Shine muhallu shahid. Wa an taqulu, Allah ya haramta magana akan Allah babu ilimi. Wani sura wannan? Suratul Araf, aya ta nawa? 33 zai zama, aya ta 33. Sai ce wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Don haka duk inda mutum zai yi da'awa ko umurni abi Allah ko wani sabon Allah akan matsalan, ya zama ilimin shari'a ya ishe shi. Sannan in ya shafi abu na zamani, yana da cikakken ilimi ko bayani akan matsalar ilimin zamani. Kuma wannan yana da muhimmanci a daga cikin shawarin da muke bawa jama'a namu da ƙungiyoyinmu na addini, ƙoƙarin koyon tsarin duk wata matsala ta faru da gaggawa gabanin a fara hawa mimbari ana fatawa. Mu koyi ladabin a kira manyan malamai na musulunci, a kira waɗanda abin ya shafa ilimi na zamani su zo su yi bayani, a ɗauki kwana ɗaya. In ma ba lokacin haɗuwa physically, yanzu akwai virtual engagement, sai a yi virtual meeting, awa 10 za a yi, a yi ta bayani, a gama gamsar da mutane, sai a fitar da fatawa. Wannan iya da muhimmanci. Kuma mu ma masu karanta ba aka koyi ladabi, ba daga matsala ta faru kowa yana gaggawa ranar Juma'a ta bari ya buga bane. A'a, ai haƙuri. Akwai fatawar da ta fi ƙarfin mutum da ana buƙatar ijima'i da haɗuwa a kai. Yana da matuƙar muhimmanci. So da haka abu na farko, sharaɗin umarni da bin Allah da hana sabon Allah, Ibn Uthaymeen rahimahullah yake cewa ƙarƙashin Ali Imran aya ta 104, ya ce shine mu san ilimin shari'a da ilimin zamani, dan magana ga Allah babu ilimi haramun ne. Mafhum? Na biyu ya ce daga cikin sharaɗin ya zama maza yunkiruhu da'i, abin da mai da'awa yake inkari ba zai jawo fitina da tafi wannan abin da yake inkari girma ba. Iya cikin sharaɗin da'awa ya zama abin da kake karantarwa ba zai iya buɗe ƙofan wata ɓarna da ɓarnar ta fi girman abin da kuma kake karantarwa ba. Saboda me? Saboda akwai abin da shari'a za ta hana ka yi, ba wai haramun ba ne asali yinsa, sai dai in ka yi shi zai jawo fitinar da tafi wannan ɗin girma. Arama, za ka yi ba mu koda misali a Ƙur'ani?
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Wannan zai zama cikin Suratul An'am ko aya ta 108. In ka hara da 109 duka suna da munasaba. Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku zagi allolin abin da suke bautawa koma bayan Allah. Ba wai don aibata su ba haramun ba ne, a'a, in sun tashi rama za su zagi Allah ku. Idan ka zagi gunkin wani sai ya zagi Allah ka, wa aka cuta? Kai aka cutar, saboda shi shirme ka zaga nasa, shi kuma sai ya zagi naka, to kai aka cutar. Sai ce kaga a nan wurin an haramta zagin allolin wasu ne don kada su zagi Allahnku, saboda in kuka zagi nasu suka zagi naku, ku aka cutar. A ƙarƙashin wannan, a aya ta 104, Ibn Uthaymin rahimahullah yake fara cikin Ali Imran cewa wannan ya sa Sheikhul Islam rahimahullah da ya zo yake da'awa, sai ga mutanen Tatar a bayan gari suna shan giya, sai yake hana su shan giya. Da ya ga suna shan giya, sai ya godiya ga Allah, sai ya bar su. Aka ce, me yasa kai hana su ka bar su? Shan giya halal ne? Ce ba halal ba ne, saboda idan na hana su, ai sana'ar da suke da shine kashe mutane da fyaɗe wa matan mutane. Yanzu sai Allah ya mai da su bayan gari suka zama yan giya, ba su shigowa gari. Sai ya ce to ai a yanzu in na hana su shan giya, za su iya dawowa kashe mutane da fyaɗe wa matan mutane. Wannan illar ta fi illar shan giya din. Ibn Uthaymeen ya ce rahimahullah, sai ya ce sai ya basu akan shan giya, ba wai don halal ba ne, don kada hana sun ya dawo da su gari su ci gaba da yi wa mutane, matan mutane fyaɗe da kuma kashe rayuka da suke yi. Yanzu sun koma kan ƙaramin laifi ne, sun bar babban laifi. To wanda ke bayyana mana a wurin karantarwa, kaga dole ka kula idan za ka yi magana, shin maganar kar ta buɗe ƙofar wata illa da tafi kuma abin da kake so ka cimma.
Dole ya zama abin da zaka karanta din ya fi muhimmanci akan abin da zai biyo baya. Na uku daga ciki, ya ce in za ka yi wa'azi ko ka karantar, wajibi ne zama ka tabbatar abin da za ka faɗa iya da amfani. Shi yasa ba a so a mai da wurin wa'azi wurin labarin da bai da amfani, a ba da labarin Mandela, labarin Lagos, labarin Fatakwal. A'a, shi wa'azi idan kana yi, ka gane kai sanya hannu kake a gurbin Allah. Maganar bakinka ya zama akwai kamala, kalmomin bakinka akwai kunya da ladabi. In kana karantar da abu na kunya na mu'amalar aure, zama ka iya zaɓen kalmomi na kunya da ladabi da kamala. Akwai kalmomin da ba sa dace a ji su a bakin mai karantar da addini, saboda shi ba dan tasha ba ne. Dole zama kalmomi ne da duk wanda ya ji mu ya san kai, waɗannan mutanen suna da kamala. Kar mu riƙa kiran wasu kalmomi da 'yan duniya ke faɗa, ko a riƙa jin muna batsa a wurin wa'azi. Duk wannan ba daidai ba ne. Ya zama kuma in za ka yi wa'azin, ka tabbatar abin da za ka faɗa iya da amfani. A wurin wa'azi duk kalmar da ba ta da amfani ko jumla ko mai barinsa shi ya fi, don amfanin wa'azi shine amfanar. Har ma za ka ba mu misali?
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى.
Wannan cikin Suratul A'la, aya ta 9 da kuma aya ta 10. Allah ya ce fadhakkir, kai wa'azi, da sharaɗi in nafa'ati dhikra, in dai wa'azin zai amfani. Za ka yi wa'azi in dai zai yi amfani. Ashe abin da bai da amfani a karantarwa ba a buƙatar mu aikata shi. Shi yasa ya zama duk lokacin wa'azi, awa 1 ne, awa 1 da rabi, duk maganganu masu amfani. In za mu kawo wani labari, zama labarin iya da alaƙa da fahimtar abun, amma ba kawai a da wuri wajen labari ba. Kuma in ma za mu yi magana bai da wani amfani na addini, to watsar da shi. In dai bai da amfani, to a haƙura a bar wannan maganar kwata-kwata, kada a yi ta idan ana karantarwa. Da sharaɗi shine a yi abun da yake mai amfani. Na huɗu kuma, mai karantarwa ya zama abun da yake cewa mutane su yana kwatantawa. In ya ce a yi ƙiyamun laili, yana kwatanta yi. In ya ce a azumin nafila, yana kwatanta yi. In ya ce a yi gaskiya, ya zama shi ma mai gaskiya ne. In ya ce musu munafurci haramun ne, kada same shi da munafurci. In ya ce annamimanci haramun ne, kar ya koma gefe yana annamimanci. In kuma ya ce a yi abu mai kyau ne, a yi gaskiya, shi mai gaskiya ne. In ya ce a ciyar fi sabilillah, to shi ma mai ciyarwa ne. In ya ce a riƙe mata da amana, shi ma iya riƙe matansa da amana. So ya zama duk saboda Ƙur'ani ya hana mu mu riƙa faɗan abin da ba mu aikata. Naka sharadi na huɗu, mu kwatanta aiki da abin da muke karantarwa. Za ka yi bani misali?
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Allah ya ce a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Baqara aya ta 44. Allah ya ce kuna umurtan mutane da kyakkyawan abu, kuna mantar da kawunanku bayan kuna karanta littafin Allah. Ya ce ba za ku hankalta ba? Ka'ida ana son mai wa'azi ya ba wai sai ya fi kowa aiki da umarni da kuma nisantar hani ba, ya zama dai da suka fi kowa ƙoƙari a ciki. Kar ya zama ƙarara abin da yake karanta opposite ɗinsa yake aikata, wannan ba daidai ba ne. In umarni ne, yana kwatanta yi akalla 60 cikin 100. In hani ne, yana haɗuwa a mafiya yawan lokaci. Wannan iya da muhimmanci. Shi yasa Abdulrahman ibn al-Jauzi shahararren mai wa'azi ne, kamar da ya ka cikin tafsira. Lokaci ya zo da wani mutum ya zo ya same cewa mai gidansa yana azabtar da shi a matsayin bawa, iya roƙon alfarman mai gidansa iya zuwa majalisin Ibn al-Jauzi jin wa'azi, don Allah a yi magana akan kyautata wa bayi da kuma 'yanta su da ranar da ke ciki, don Allah a taimaka a yi gobe. Ya ce ya ji. Gobe bai yi ba, jibi bai yi ba, gata bai yi ba, sai kwana na huɗu sai ya zo ya wa'azi akan 'yanta bayi. Yana yi kuwa sai mai gidan wannan din ya ji, sai ya je 'yanta shi. Shi sai ya zo godiya, ya godiya, ya ce amma malam, na ce kai wa'azin gobe ba kai ba, sai bayan wajen kwana 4, ai na ji jiki a kwana 4. Sai ya ce ban yi ba ne saboda me? Saboda ban samu kuɗin na 'yanta bayi ba. Sai a kwana na uku ne na samu kuɗin 'yanta bawa, sai na sayi bawa na 'yanta. A kwana na huɗu sai na yi wa'azin 'yanta bayan. Shi yasa wa'azin ya yi tasiri. Duk jinkirin da ya bai samu kuɗin da zai ba ne balle zo kan da mutane su aikata. To yasa a ka'ida shine a kwatanta aiki da abin da ake karantar da mutane.
Waɗannan su ne sharuɗa na da'awa guda hudu na al'amru bil ma'ruf wa nahy munkar. Na farko, ilimi akan shari'a da kuma halin da ake ciki. In current affairs ne, abin da ya shafi zamani, musamman wannan. Na biyu kuma ya zama me? Ya zama hanawan ba zai kawo ɓarnar da tafi wannan girma ba. Na uku, abin da za a tunatar ɗin zai amfanar, duk abin da bai da amfani kada a faɗe shi. Na hudu, mai umarni da hanin ya zama yana koyi da abin da ya faɗa na umarni, yana hannuwa daga abin da yake hanawa ɗin. To waɗannan su ne sharuɗa guda hudu, sai ladubba guda biyu kuma ina ga babu lokaci. Amma muhallu shahid, walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Inda ahlul kitabi sun yi imani da Allah da yafi alkhairi gare su. Kalmar law ɗin nan ina ga sai mu tashi a kai, sai mu yi hakuri, ba za mu iya kammala aya din ba, a yi hakuri. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta wa zuriyarmu da 'ya'yanmu, Allah ya rayar da mu kan addini da rayuwar mu kan imani. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah ta'ala ya tunkuɗe. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.